Abokai, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu kyautar megabyte 50 a kowace rana a layin Airtel ta hanyar amfani da HA Tunnel. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin, amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shirin zuwan ku na farko a tashar mu, ku ƙoƙari ku danna wani subscribe, sannan ku danna wani alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So da farko za ku je a cikin application ɗin HA Tunnel. So ga waɗanda ba san yadda za su sauke shi HA Tunnel ba, so su kalli bidiyon mu na baya. Mun yi bidiyon yadda za ka sauke shi wannan application ɗin. So bayan ka sauke shi application ɗin na HA Tunnel, so sai ka buɗe shi kamar haka ga nan. Okay. So abin da za ka yi, za ka ga wurin da aka rubuta select server, daga ƙasa rubuta
random server,
kuma an rubuta any location. So abin da za ka yi, sai ka click na shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, anan kana zaɓi guda biyu, kana da zaɓi na
random server
nan, sannan kuma kana zaɓi na United States. So kowane daga ciki kana iya zaɓar shi domin ka samu wannan tsari na 50 MB a kowace rana. Ok, shi kuma wannan port ɗin nan, select port kenan, sai ka bar shi a auto. Daga ƙasa za ku ga an sa connection mode custom setup, sai ku bar shi a haka, kada ku kunna shi. So sai ka je a ƙasa wanda ga rubuta NG ɗin nan Airtel 48 MB per day. So a nan za ka ga cewa kai in farkon buɗewar ka ne ba zai nuna ma wannan NG Airtel 48 MB ɗin nan ba. So ok, sai ka click na shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka nemo wanda aka rubuta NG Airtel 50 MB per day ɗin nan, sai ka click na shi. Ok, so bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka danna daidai wanda aka ga an rubuta start ɗin nan. Ok, sai mu ɗan jira. Ok, so alamar yayi connecting kenan. Ok, so dama shi a tsarin wannan application ɗin, ok, so duk lokacin da kai connecting, ma'ana connecting ɗin ka yi successfully, so za su nuno maka talla. So saboda idan ka yi denying ɗin wannan talle, so wannan tsarin na 50 MB ɗin da kake so ka amfani da shi ba za su baka kai amfani da shi ba. Already ko da ka yi connecting, za su yi disconnecting ɗin shi. Ok, sai kai skip. So bayan ka yi skip, ok, so ga wata tallan nan kuma, sai mu ɗan jira. Ok, sai mu skip ita ma. Ok, so daga nan shikenan, daga wannan lokacin zaka ci gaba da amfani da tsarin 50 MB a kowace rana. Saboda haka da MB ɗinka ya ƙare, sai ka jira kuma wata rana domin ka ci gaba da amfani da abunka. So kuma a wannan lokacin kana da damar sake ƙara time, ma'ana lokaci. Saboda kaga a yadda suka nuna mana a nan wurin, da an kai abin da ya shafi awa 1 da minti 35, so da kuma sakanni, so shi wannan tsari zai dakata. Ok, har sai ka sake renew access nashi sannan. Ok, so idan kana son ka ƙara time, za ka je wajen wanda ka ga an rubuta add time ɗin nan domin ka ƙara time kai tsaye. Ok, so da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.